Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi mafi girma tsakaninsu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga China ta bayar da bayanai kan asalin annobar cutar corona. 'Yan kasuwar Najeriya kuwa da ke kai kaya jamhuriyar Nijar sun yi barazanar dakatar da shigar da kaya kan rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu.
Shugabannin Nijar su daina jama shugabanninmu zagi na ba gaira ba dalili. Idan ko ba za su iya dakatar da wannan bayanan ba, ba wani abu ne, business ne, ba faɗa ba ne, za mu bari.
A Najeriya kuwa masana na nuna damuwa kan yadda ake wofintar da marayu ba tare da cikakkiyar kulawa ba.
Abin da marayu suke fuskanta akwai rashin kulawa, musamman ta wajen ilimi. Ko da ko mahaifinsu ya rasu ne, an bar uwa da 'ya'ya takwas ko tara wanda ba ta da yadda za ta yi ta sa maka 'ya'ya a makaranta, za ta gansu suna ta yawo a kan titi.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi mafi girma tsakaninsu. Moscow dai ta ce musayar da haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta shiga tsakani ta shafi fursunoni 150 daga kowane ɓangare.
The buses drove up outside the hospital and out came 189.
Sai dai wakilin BBC ya ce motocin bas-bas sun sauke fursunonin a wajen asibiti, wasu na ɗaya da tutar ƙasar Ukraine, kuma 'yan uwan fursunonin sun shaida masa cewar an sako 180 maimakon 150. Ya kuma bayyana yadda 'yan uwa ke ta kuka da rungumar juna da zarar sun ga nasu na cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci. Wakilin BBC ya ce yawancin mutanen ba sa cikin ƙoshin lafiya, yayin da wasu kuma suke ɗauke da munanan raunuka a jikinsu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga ƙasar China ta ba da bayanan salsalar ɓallewar annobar cutar corona shekaru 5 bayan ɓallata a birnin Wuhan. WHO dai ta ce bayanan za su taimaka wajen gano yadda annobar ta fara, musamman ma dai ga fannin lafiya, kuma rashin samun bayanan babbar illa ce ga fannin lafiyar da kuma ƙoƙarin kare afkuwar wata annobar nan gaba. Yawancin masana kimiyya dai sun haƙiƙance an samo cutar ne daga cikin dabbobi, su kuma suka yada ta ga bil'adama, wasu kuma na zargin cutar ta yi tsallen baɗake ne daga cikin ɗakin gwaje-gwaje na birnin na Wuhan. Masu shigar da ƙara a Jamus sun gurfanar da wasu miji da mata 'yan Iraki kan zargin kisan ƙare dangi da azabtarwa da bauta da kuma aikata laifukan yaƙi. Ana zargin da sun aikata laifukan kan wasu 'yan mata biyu 'yan Yazidi waɗanda suke tsare da su, sun kuma ci zarafinsu ta hanyar lalata.
The Iraqi suspects, identified as Tawana HS and Asia RA, were arrested in
Wakilar BBC ta ce tun a watan Afrilu aka kama 'yan Iraƙin da ake zargi, wato Tuwana HS da kuma Asiya RA a Bavaria. Masu shigar da ƙara sun ce mambobin ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ne na IS da ke Iraki da kuma Siriya. Kuma tun yaran suna tsakanin shekara 5 da 12 suka sayo su a wata kasuwa da ke Iraƙin. Yaran kuma sun ce matar na yi musu kwalliya ta kai su wani ɗaki, shi kuma namijin ya ta haƙe musu ta hanyar fyaɗe. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ƙara gargaɗi da jaddada haramcin ayyukan ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje, inda suka ce waɗanda ba su bi umarnin ba za a rufe su nan take. Shekaru 2 da suka gabata ne dai aka sanya haramcin ayyukan ƙungiyoyin. A wata sanarwa da ma'aikatar tattalin arziki ta aike wasu daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyin waɗanda ake kyautata zaton har yanzu akwai mata da ke aiki a wuraren. An ce haramcin bai shafi ƙungiyoyin da suka shafi na ilimi da lafiya ba, matuƙar ma'aikata matan na bin dokokin da Taliban ta gindaya musu. To sai dai kuma ƙungiyoyin sun yi ƙorafin ba za su iya ci gaba da taimakon mata da ƙananan yara ba, matuƙar ba sa tare da ma'aikata mata. Wata kotu a Mali ta yankewa wani fitaccen ɗan siyasa hukuncin zaman kaso na shekaru 2 kan sukar gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso. Ana zargin Isa Njim ne, wanda tsohon aminin shugaban mulkin sojin Mali ne, da laifin cin mutuncin shugaban wata ƙasa. Wannan da ya biyo bayan wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin Mali a watan Nuwamba, inda yake tababa kan sahihancin kitsa juyin mulkin da aka ce an yi a Burkina Faso.
Gwamnatocin mulkin sojin a Mali da Burkina Faso dai na ƙara ƙaimi wajen rufe bakin 'yan adawa da masu sukar su, ciki har da 'yan jarida na ciki da wajen ƙasashe. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labarin mu faro rahotannin namu daga ƙasar Rasha, kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, Rashar da Ukraine sun yi musayar ɗaruruwan fursunonin yaƙi bayan yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta bayar da sojojin Ukraine 150 da take tsare da su, yayin da ita ma aka bata wato dakarunta kwatankwacin wannan adadi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce 'yan ƙasarsa 189 ne dai suka dawo gida, yana mai cewar dukkan waɗanda aka sako ɗin har da waɗanda suka jajirce wajen baiwa cibiyar makaman ƙare dangi na nukiliya da ke tsibirin nan na Snake Island kariya. A wajen wani asibiti da ke arewacin Ukraine, dangi da dama ne suka yi cincirindo cikin kaguwar ganin sun ga fuskokin 'yan uwansu da suka jima ba su gani ba. Wata mata da ke jiran mijinta da aka kama shi a lokacin da suke baiwa garin Mariupol kariya a 2022 ta ce tana cike da farin ciki tare da kukan murna dangane da sako mai gidan nata da aka yi, sai dai ta ce tsawon lokacin da aka ɗiba baya nan ta sha matuƙar wahala, ba ta da buri illa kawai ta sa shi a idanunta. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sabbin fursunonin da aka sako dakarun ƙasar ne da ke Belarus, wanda kuma bayan sako sun suke samun kulawar likitoci kafin a kai ga haɗa su da iyalansu. A wani faifan bidiyo, kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam a Rasha, Tatiana Moskalkova, ta ce dakarun da aka sako na tsaye a gaban taragon jirgin ƙasar sojojin ƙasar cikin kayan sanyi. Wannan dai shine karo na 59 da ake musayar fursunoni a tsakanin ƙasashen biyu, kuma wannan ne mafi girma da aka yi a baya-bayan nan. Jami'ai a Kyiv dai sun shaida a BBC cewar an fuskanci matsaloli a yarjejeniyar sakin fursunonin a watannin da suka gabata. Sai dai Ukraine ɗin bata wallafa adadin fursunonin da Rashan take riƙe da su ba, amma ta ce tana tunanin adadin ya kai kusan 8,000. A cikin watan Mayun 2022 ne dai Rasha ta sanar da samun nasara bayan shafe wata guda ana gwabza fada a yunkurin ganin sun ƙwace ikon kudu maso gabashin Ukraine, wato birnin Mariupol, yayin da sojojin da ke kare wajen sarrafa karafe na Azovstal suka miƙa wuya. Dakarun Rasha dai sun ƙwace birnin Chernobyl da ke arewa maso yammacin ƙasar a farkon mamayar da suka kai wa Ukraine a cikin watan Fabrairun 2022, amma daga bisani suka mayar da ikon cibiyar ga ma'aikatanta.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto. To idan muka nufi Najeriya, ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar katsewar sadarwa matuƙar ba a sauya tsarin yadda suke cajar kuɗaɗe a fannin na sadarwa ba. Shugaban ƙungiyar masu kamfanonin sadarwar da ke da lasisi a Najeriya, Gbenga Adebayo, shi ne ya bayyana hakan a yau Litinin cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ɓangaren sadarwa na tsaka mai wuya saboda tashin gauran zabi da ake fuskanta sakamakon tashin farashin kayayyaki da rashin tabbas a kasuwar musayar kuɗi da kuma tashin farashin makamashi. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Cikin wata sanarwa da Mr. Adebayo ya fitar ya ce, duk da ƙalubalen da ake fuskanta na gudanarwa, har yanzu ba su ƙara kuɗaɗen da suke cajar abokan hulɗarsu ba, abin da ke barin masu kamfanonin sadarwa cikin mawuyacin hali wajen kiyaye ingancin aikin da suke gudanarwa. Shugaban ƙungiyar ya ce matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba kan ƙara kuɗaɗen da suke cajar abokan hulɗarsu, to za a iya fuskantar takaitar sabis a wasu yankuna. Ya ce a yayin da ake shirin shiga sabuwar shekara, masu kamfanonin sadarwa na shirin takaita bayar da sabis a wasu yankuna, duk kuwa da cewa sun san halin da za a iya fuskantar kai a ciki na koma bayan tattalin arziki da katsewar kasuwancin da suka dogara kacokan kan intanet. A 2025, wuraren gwamnati irin su ɓangarorin tsaro, ilimi da lafiya da kuma kasuwanci da suka dogara kan kamfanonin sadarwa wajen samun intanet za su iya fuskantar katsewar network. Za a mayar da sabis tamkar yadda ake wutar lantarki, a bayar a wannan yankin a ɗauke a wancan yankin, matuƙar ba a yi wa tafkar hanci ba. Ya ce nauyin da ke wuyan kamfanonin sadarwa na neman durƙusar da su, don haka an kai wani mataki da ba za su iya ɗauka ba, wanda hakan ya sa ba za su iya gudanar da aikinsu a zamanance ba kamar yadda takwarorinsu ke yi na wasu ƙasashe. A watan Afrilun wannan shekarar ne kamfanonin suka fara shigar da kokensu na a ba su damar ƙara kuɗaɗen da suke cajar abokan hulɗarsu, amma har ya zuwa yau wannan kuka nasu bai samu nasara ba.
A wani mataki na nuna damuwa kan matsalar tattalin arziki da fannin yake fuskanta, Alton ta nemi gwamnatin tarayya ta yi zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkokin sadarwa. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar fitar da wani tsari da zai daidaita yadda za su riƙa caji da kuma yadda abokan hulɗarsu za su iya biyan abin da aka caje su domin fannin ya ci gaba da ɗorewa bayan shekaru 11 da aka kwashe yana kan tsarin cajin kuɗi guda. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu nufi makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda yayin da batun tsaro ya mamaye sa'insar da ke tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Nijar, wasu 'yan kasuwar man fetur a Najeriya da ke hada-hada tsakanin ƙasashen biyu sun yi barazanar dakatar da shigar da kaya zuwa Nijar. 'Yan kasuwar dai sun ce sun daɗe suna shigar da wannan kaya tare kuma da sahalewar gwamnatin Najeriya duk da ƙasar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS. Awal Abubakar da aka fi sani da Awaliya yana cikin masu dillancin mai zuwa Nijar, kuma a hirarsa da Awal Ahmad Janyau ya ce kalaman da shugaban Nijar ya yi na iya yin mummunan tasiri ga kasuwancinsu kasancewar suna ci ne da rigar gwamnatin Najeriya.
A tsakanin mu'amala Najeriya da Nijar, ni abubuwan da muke yi tsakaninmu ban yi tsammanin wata magana ta fito daga gwamnatin Nijar zuwa ga shugabanninmu na Najeriya ba a jawo masu zagi. Yanzu tsakanin Jet A1 ɗin nan da shi fetur man da mota ke sha ta zirga-zirga kullum ne aikin kenan ana kai masu ka irin wannan transit, kuma mun yi magana da gwamnati kuma gwamnati ta yadda da izininta ake kai kayan nan Nijar. A yanzu sai in baka sama da rekod na mota 1,000 time wanda a gwamnatance suka je suka kai kaya kuma sun dawo.
To don haka kai a matsayin ku na 'yan kasuwa kana ganin kamar yanzu alaƙa ku da Nijar za ta iya yankewa?
Idan mutanen Nijar waɗanda muke mu'amalan nan da su, su sun sani kuma sun sani turu gwamnati ne aka ba da dama. Idan su suna yi ne dama kila gwamnatin Nijar bata san da wannan hidimar ba. Misali suna karɓar kaya a wurinmu ne suna kaiwa wata ƙasa can suna business, kaga wannan matsala ta farko kenan. Idan kuma gwamnati ta sani, yanzu mafita guda ɗaya ce zuwa biyu: su yi magana da gwamnatocinsu cewa ai ga yadda hidiman nan take, saboda haka shugabannin Nijar su daina jama shugabanninmu zagi na ba gaira ba dalili. Idan ko ba za su iya dakatar da wannan bayanan ba, ba wani abu ne, business ne ba faɗa ba ne, za mu bari. Ana kiran sunan shugaban
Amma ba ka ganin kasuwanci ne kila ku ba ruwanku da harkar da ta shafi gwamnati?
Ai yanzu misali kana cikin jirgi sai wani fasinja ya ta tsine ma pilot, Allah ya mai kaza, Allah mai kaza, ai kana cikin haɗari. Ko kuma mutanen shi da muke wannan hudodi da su, su Sonidep ɗin nan, maybe ba su gaya mai ba, ko kuwa a su waje suke kai kama mu ba mu sani ba. Amma ni an ba mu dama yin transit na wannan kaya, abin da shahi su man fetur na sha da Jet A1 ɗin nan, a matsayin Nijar ne ake tallafa ma, kuma shugabanninmu nan sun sani.
Amma baka ganin wannan ba matsala ba ce ta shugabanni gwamnatocin ƙasashe biyu, ya kamata ku bari su gami zai biyo baya?
Ai suwa menene gwamnati? Mutane su ne gwamnati. Mu ma gwamnati ne tunda mu mutane ne kuma muna tare da gwamnati.
Yanzu menene kuke son a yi?
Yanzu shi shugaban nan sai ya bincika ya ji wani irin taimako ne gwamnatin Najeriya ta yi masu, sai ya dawo ya jaye kalamansa.
Awal Abubakar da aka fi sani da Awaliya kenan, ɗan Najeriya da ke kasuwanci a jamhuriyar Nijar. To da haka agogo ya kama ƙarfe 9 ne saura minti 17 a jamhuriyar ta Nijar da kuma Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a BBC Hausa, za ku iya sauraron mu a koda yaushe kuke so a wayar salular ku. To a farkon shirin kun ji Ukraine da Rasha sun yi musayar fursunonin siyasa mafi girma tsakanin su. Amma yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda masu fafutukar kare haƙƙin ƙananan yara a ƙasar suke ganin cewa marayu ba sa samun kulawa da gatan da suke buƙata domin samun rayuwa mai inganci. A cewar su, marayun waɗanda ake hasashen sun kai miliyoyi kuma adadin su na ƙaruwa a ƙasar, suna fuskantar matsaloli wajen neman ilimi da kula da lafiya da ciyarwa da kuma abubuwan jin daɗin rayuwa. Ka rahoto na musamman da Aisha Aliyu Ja'afar ta haɗa mana.
Da wuya a iya cewa ga yawan marayun da ake da su a Najeriya. Bayanan da na tattaro daga wasu jihohi sun nuna cewa ba a cika baiwa ƙoƙarin tattara alƙalman marayu kaɗai muhimmanci ba.
Mai yiwuwa saboda dalilai masu yawa. Wata ƙungiya mai suna SOS Children's Village a 'yan watannin nan ta yi ikirarin cewa marayun da ake da su miliyan 17.5 na iya girma cike da zafin ƙiyayya da tsana a zuciyoyinsu matuƙar halin da suke ciki ya ci gaba da ta'azzara. Shi kuma wani rahoto da gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwar hukumomi kamar UNICEF suka fitar a shekarar 2024 mai suna Halin da 'yan Najeriya ke Ciki ya ce ƙananan yara kusan miliyan 5 ne rikici da annobar sauyin yanayi suka raba da mahallansu. Ana iya cewa matsalar rashin tsaro ita ce babban dalilin karuwar yawan marayu cikin 'yan shekarun nan a Najeriya, musamman ma dai yankin arewa maso gabas mai fama da rikicin Boko Haram ga kuma rikicin 'yan fashin daji a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Masu ruwa da tsaki sun kuma ce ana samun karuwar yaran da iyayensu suka rasu ta wasu hanyoyin daban, har ma da waɗanda aka watsar da su a kan titi saboda an same su ta mai yiwuwa hanyar da ba ta aure ba. Maryam Yahaya Sani, shugabar gidauniyar Ummul Khair Foundation a Kaduna da ke kula da marayu, ta ce akwai ɗimbin marayun da ke rayuwa cikin yanayi na ban tausayi saboda halin da suka tsinci kansu na rashin samun kulawa.
Abin da marayu suke fuskanta akwai rashin kulawa musamman ta wajen ilimi. Ba wanda ke sa ido ya ga sun tafiyar da ilimi, ko da ko mahaifinsu ya rasu ne ya ba su, za ki ga 'yan uwan uba ko dangi an bar uwa da 'ya'ya takwas ko tara wanda ba ta da yanda za ta yi ta sa maka 'ya'ya a makaranta, za ki gansu suna ta yawo a kan titi. Sannan abu na biyu, akwai rashin kulawar lafiya. Za ki ga wani yana kwance ko a kan titi, za ki je ki tarar da mutum yana kwance ba a kula da lafiyan shi ba. Abinci gashi yanzu yanda halin matsatsi da ake ciki na rashin abinci, za ka ga kawai an sa yaran suna kan titi, so suna tallace-tallace. Wasu yaran a ƙarshe za ki ga suna tsince-tsince ko kuma suna shiga gidan mutane suna ɗauke gwangwanaye ko ƙarafuna suna zuwa suna sayarwa. Tun a nan yaro ya fara sata saboda rashin makaranta, rashin kula, rashin abinci da ake ba su, duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da 'ya'yanmu marayu suke fuskanta. 'Yan mata kuma da ake sa su saboda talauci da ya ishe mu talla. Za ki ga sun ƙare ana musu fyaɗe, ana suna talla, a hakan za su haɗu da waɗanda za su cutar da su.
Ta ce saboda mahimmancin ilimi ga rayuwar ɗan adam, gidauniyarta ta fi mayar da hankali wajen baiwa marayu ilimi domin ganin rayuwarsu ta inganta ta yadda za su amfanar da kansu da ma al'ummar da suke cikinta a gaba.
To, ai idan kika duba ilimi shine babban ginshiƙin rayuwa. Duk inda ka ba yaro ilimi ka ba shi duk arzikin duniya da na lahira. Duk gida ko da rusasshe ne, idan akwai mai ilimi za ki ga gidan Allah ya tada shi. Yaron nan zai iya zama wani abu ya taimaka ma al'umma. Amma barin yaran da muke yi a kan titi suna yawo ba su da yanda za su yi, to a ƙarshe aka ƙi taimaka musu su yi makaranta, su ne za ki ga sun dawo daga baya su ne sata. Ba ma ilimin bare su samu tausayi ko su san imani a cikin zuciyarsu, bare su tausaya muku lokacin.
Hafsat Muhammad Baba ita ma wata mai fafutukar kare haƙƙin yara da mata ne a jihar Kaduna ƙarƙashin ƙungiyarta mai suna Global Initiative for Women and Children. Ta ce marayu na fuskantar ƙalubale da yawa a Najeriya, kama daga rashin mazauni da rashin kula da lafiya ga kuma uwa uba buƙatar kare su daga cin zarafi da ma sauransu.
Yaran suna fuskantar wani lokaci cin zarafi saboda idan waɗanda suka ɗauke su suka ga ba za su iya ƙara kulawa da su ba, su ne za ki ga cewa ƙila an ɗauke su an kai su wasu gidaje don su yi ko aikatau ko su yi talla da makamancin wannan. To a cikin irin waɗannan abubuwan za ki ga cewa ko a yi musu fyaɗe ko kuma su zo su haɗu da irin tursasawa ɗin nan ko duka, wasu ma har ya kai ga mutuwa na yara ɗin. Duk irin waɗannan ƙalubale ɗin yara sukan same su.
A matsayinta na tsohuwar kwamishiniya a ma'aikatar jin kai ta jihar Kaduna, Hafsat Baba ta ce akwai dokoki a jihohi da yawa masu baiwa marayu da ƙananan yara kariya. Sai dai ta ce abin damuwa shine ba a aiki da su yadda ya kamata.
Inda ana bin doka, ai kin ga yara ma ba za a samu a dinga cewa kullum ana yi musu fyaɗe ko kuma ana dukan su ko ana gallaza musu ko ana ɗaukan yara daga wani wuri ana kai su wani wuri don su yi aikin bauta da sauransu ba. So rashin bin dokan mu ma kanmu mu iyayen da za mu ɗauki yaran mu mu kai, ko kuma a'a jama'a ma da za su ɗauki waɗannan yaran, ka san cewa yaro ne bai kai girman ka ɗauke shi ya je maka aiki ba, amma za ki ga cewa aikin da suke ya mafi na babba. So inda kamar akwai bin wannan dokokin da muke yi, da za a samu maslaha kuma yara ɗin za su girma cikin mutunci, a kare musu hakkinsu, sannan kuma su samu rola kamar yadda duk kowane yaro yake samu a ko'ina.
Ta kuma gargaɗin cewa rashin kula da marayu da kuma barin su kara zube zai iya kai su ga faɗawa mugun hannu. Hafsat Baba ta kuma ce akwai matuƙar buƙatar hukumomi su baiwa ƙoƙarin tattara ƙididdigar marayun da ake da su muhimmanci, domin kuwa alƙaluman za su taimaka wajen inganta tsare-tsare da samar da manufofin inganta ci gaban ƙasa. Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Katsina, SEMA, ta ce taɓarɓarewar tsaro na cikin abubuwan da ke janyo ƙaruwar marayu, baya ga wasu dalilai. Babbar sakatariyar hukumar, Hajiya Binta Hussaini, ta ce gwamnatin su na aiki ba dare ba rana wajen taimakawa marayu da ma masu ƙoƙarin kula da su.
To a yanzu gwamnati ta ɓallo da hanyoyi da yawa tun daga zuwan Malam Dikko Umar Radda zuwa yanzu. Akwai hanyoyi da dama da ake bi ana ba da abinci, kuɗaɗen makarantu da mai da yara makaranta a gwamnatance.
Kaman akwai wani alƙalima haka da zaki iya ba mu na adadin marayun da ake da su?
A'a, tsakani da Allah duk wanda ya ce zai baki adadin marayun da ake da shi ba za a iya ganewa ba. Amma dai iya bakin ƙoƙari wanda ba ma sai an fito wai a midiya ana faɗa, tsakani da Allah a wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda ni ga nauce kuma jiyauci. Kuma ni ma na yi wa'annan program, sannan akwai ofisoshi da dama wanda suke yin wannan aiki na wa'annan marayu da mata wa'anda mazajen su suka mutu suka bar su, da ma wa'anda the most vulnerable, ba ma marayu ba, wanda za ki ga akwai marayun ma da sun fi su gata. Tun daga ma ina jin kama wannan gwamnati zuwa kamar da azumi na lafiya da aka dinga ba da abinci, sannan akwai wurare da yawa da kuma aka ɗiɗɗinka musu kayayyakin sawa, wasu ma aka ba su muhalli suka zauna, wasu kuma da yawa aka maida su makarantu.
Ta da ƙara jaddada buƙatar ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi su agazawa gwamnati wajen kula da marayu a jihar.
A dinga zaƙulo su waɗanda ba su makaranta a maida su makaranta, domin babu gatan da ya kai a maida yaro makaranta, domin tun wannan makaranta ne komai yaro zai iya samu. Wanda kuma ake ganin za a tallafa musu da maganar lafiyarsu, daga maganar ci da shan su da wurin zama, duka na kira da a yi wannan abin wanda dama kuma ana yi. Sai dai a ƙara kuma mutane masu hannu da shuni da kuma wanda suke cikin gwamnati baki ɗaya, duk mu taru mu haɗa hannu a yi wannan aikin baki ɗaya.
Comrade Sa'idu Dahuwa wani mai kula da gidan marayu ne da ake kira Katagum Zone Orphanage a cikin jihar Bauchi, ya ce banda matsalar rashin tsaro da ke ta'azzara karuwar marayu da kuncin da suke ciki, matsin rayuwar da ake ciki ma ya sa wasu dangin ba sa iya ɗaukar ɗawainiyar marayu.
E, alal haƙiƙa a kowace shekara idan aka duba alƙaluma za a ga marayu ƙaruwa suke ƙwarai da gaske. Misali, idan aka samu kaso 10% a shekara da ta wuce, to in shekara ta sake zagayowa za ka iya samun kaso 15 zuwa kaso 20. Dalili shine yanayin zaman lafiya da babu shi sosai a arewacin Najeriya, yadda ake samun kashe-kashe na iyayen yara. Sannan kuma mutane da yawa in suka ga yara a gidan mai sai su ɗauka almajirai ne. Amma in kika duba kika je kika bi salsalar yaran, kina so ki sa su a makaranta ko ki taimake su, daga bisani za ki gane ba almajirai ba ne, maraici ne tilasta su yin wannan bara ɗin.
Mai gidan marayun na Katagum Zone ya ce cibiyarsu tana karɓar marayu ne daga hukumomi kamar 'yan sanda da jami'an Hisba da na Social Welfare, kuma a kullum ana kai musu misalin yaro biyu zuwa biyar. Comrade Sa'idu Dahuwa ya bayyana damuwa akan yawan marayun da ke gararan a kan titi ba tare da samun kulawa daga kowa ba.
Ba na manta akwai lokacin da aka kawo min wasu yara ƙanana mata guda biyu, an kawo min su yau a da dare saboda suna kwana a gidan mai, a 'yan sanda sun fita patrol suka samo su, suka ce a ajiye su kafin a nemi iyayensu a tabbatar da marayun nema ko ba marayun ba ne. Amma na tabbatar maki kafin gari ya waye ɗaya cikin dare ta fara karkarwa, saboda ashe sauro a gidan man nan ya riga da ya mata illa, kan ki ce mai tara su. To kin ga wannan su ƙalubale ne sosai a gare su, suna kwana a gidan mai, wasu a layuka, wasu a unguwanni, musamman yanzu lokacin hunturu. Komai zai iya samun yaro. Kin ga Abuja za a yi ta cewa arewa ana satar yara, ana satar yara. Sata bare yi wahala ba tun daga yara a gidan mai.
Shi ma wani mai kula da marayu a birnin Maiduguri, Arewa maso gabashin Najeriya, Barista Zanna Mustapha, shugaban Future Progress, makarantar da ke koyar da marayu da yaran da iyayensu suka ɓata da kuma 'ya'yan marasa galihu, ya ce wasu daga cikin ƙalubalen da marayu ke fuskanta shine yadda za su tarbiyyantar da kansu.
A ce yau mutum ne fa zai taso kamar kada ba shi da mai ce markayya ko ya ce marto ga abin da ake ciki. Masu iyaye ma ya suka ƙarasa. Za ka ga yaro yana shekara 4, 5 sai ya ɗau kwano ya fita. Yadda ma halin da ake ciki yanzu, mai iyayen ma ta yaya ya samu wannan? Yaya ma iyayen da kansu suka samu wannan yin amnan? Duk wannan shekarun nan da aka yi ana batun Boko Haram nan, wasu yara ba su je makaranta ba. To kuma sun fi wannan shekarun nan na sa su makaranta. To a nan shine muke samun matsala. Shine abin da za mu yi, mu yi dai yadda za su koyi irge da kuma karatu. Kuma sai dai mu sa su ta wajen tailoring ko a sa su ta fannin gonan nan. Kuma muna koya musu bacin yadda muke koya musu yadda ake takalmi ko yadda ake yin wani turare da su sabulu. Muna koya musu wannan.
Barista Zanna Mustapha ya kuma ce shi da sauran jami'an makarantar suna sa 'ya'yansu a makarantar domin ƙarfafa gwiwar yaran makarantar, musamman marayun, ta yadda za su ji a zuciyarsu cewa su ma 'ya'ya ne.
Yanzu da halin da muke ciki muna da sama da 2,000 a makarantun, ba marayun kurum ba. Yanzu in ka zo Maiduguri nan ba wai sai ka je wannan ba, da ka je bakin kasuwa ko ka je tasha za ka same su. Wanda za ka samu ma wani ma bai san ko shi maraya ba ne ko ba abin nan ba.
Dr. Muhammad Bashir Abubakar, shugaban sashen sanin halayyar ɗan adam da zamantakewa a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ya ce wani bincike da suka yi a baya-bayan nan ya gano cewa marayu na cikin matsanancin hali a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, saboda mutane sun daina taimako da suka saba.
Mun kai wani rayuwa kawai wanda mutum kawai nashi ya sani, ɗan shi ya sani, ba ruwan shi da ɗan wani. Ina muna cikin wannan research muka lokacin nan muka fitar da wata mata tana kuka. Na fito na ce, "Malam, wannan matan ba tana kuka don tana son mijinta ba ne, tana tunanin yaya 'ya'yanta za su yi da rayuwa yanzu." Ga al'umma ma ba abubuwansu da wannan.
Masu ruwa da tsakin dai sun yi amanna cewa rashin baiwa marayu kulawa yadda ya kamata wata matsala ce da nan gaba za ta shafi al'ummar gabaki ɗayanta. Wasu gwamnatocin sun bayyana cewa abu mai wuya ne a ce su kaɗai ne za su ɗauki nauyin marayu a jihohinsu, wanda ya sa ake ganin dole ne a matakai daban-daban na al'umma a zaƙulo marayun domin taimaka musu ta hanyar kare su daga faɗawa hannun ƙungiyoyin ta'addanci ko na wasu ɓata gari a dalilin jahilci ko rashin abin hannu. Haka zalika, wasu na ganin cewa samun zaman lafiya a ƙasar nan zai yi wuya matuƙar al'umma da gwamnatoci suna watsi da haƙƙoƙin marayu da sauran mabuƙata. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye na cewa gwamna Fubara ya gabatar da kasafin kuɗin 2024 ga 'yan majalisa biyar. Akwai abubuwan da suka sa 'yan Najeriya farin ciki a shekarar nan da ke karewa. Akwai yadda Amurka ta mayar da mashigar ruwa ga al'ummar Panama. Akwai Jimmy Carter, shugaban Amurka mafi tsawon rai a tarihi, ya rasu yana da shekara 100. Sannan kuma akwai bidiyoyin BBC Hausa da aka fi kallo a shafin Facebook a wannan Shekara ta 2024 da ke karewa. Akwai kuma babu yarjejeniyar yin karɓa-karɓa tsakanin wato tsakanina da Atiku, in ji Kwankwaso. To iya abin da ya sauka kenan kuma a cikin shirin, sai da safe misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar za mu sake dawa a wani sabon shirin. Amma yanzu a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin, Fatau Muhammad Sadani da ku a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.